رمضان المستبين جاء بالنور المبين، مرحبا بالتائبين، مرحبا بالعابدين في صلاة خاشعين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 ko hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan Afrilu, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 11, zama na 11 a cikin tafsirin Suratul Hajji da muke gabatarwa a wannan gari na Kumo, Akko Local Government a jihar Gombe, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, a jiya mun tsaya ne akan aya ta 35, faɗin Allah ta'ala: الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Sai Allah ya ce: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله. Na malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Na'am.
فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Na'am.
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya mana bayanin abin da ya zama wajibi a gare mu yayin da muka zo yanka dabba shine mu kira sunan shi, mu ambace shi. Ya ce a ta yin yanka ne don a yi ta ambatonsa tabaraka wa ta'ala. To kuma sai daɗa ambata mana wato wata ni'imar da ya mana, ya ce: walbuduna ja'alnaha lakum min sha'irillah. Albuduna raƙuma, manya-manyan raƙuma wanda ake yankawa a matsayin hadaya a lokacin da ake aikin hajji, su ne ake ce da su albuduna. Za mu zo mai bayanin me yasa aka ce da su albuduna, amma dai abin da ake nufi da albuduna jam'i ne na badana, badanatu, albuduna kuma jam'insu. Al'iblu khassa allati tuhda ila albayt haram, raƙuman da aka keɓance musamman ake yanka su ana ba da su kyauta, hadaya zuwa ga ɗakin Allah mai girma, littaqarrub biha ila Allah Tabaraka wa ta'ala, dan neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma dan faɗaɗa fassara, kalmar albuduna tana iya ɗaukan raƙuma, tana iya ɗaukan shanu ma. Kenan duk dabbobi irin wannan da ake miƙawa a matsayin hadaya ake yanka su, ana ce da su buduna. Ai abin da ake nufi, shara'na lakum, mun shar'anta muku ya ku mu'minai, ku nemi kusanci zuwa ga Allah da waɗannan dabbobi irin su albuduna ɗin, dabbobi manya-manya masu wato tsoka da nama. Dan dama an ce da su albuduna ne saboda suna da ƙiba, suna da nama a cikinsu, kuma mun sa su cikin ɗaya ne daga cikin alamomi, daga cikin alamomin bauta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wanda ya yanka su yana nuna yana da ƙarfin imani da ya iya cire kuɗinsa ya sai irin wannan dabba babba ya bawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Lakum fiha khair, kuna da alkhairi a kan wannan dabbobi a duniya, an tariqil intifa'i bi albaniha, wa ainihin wato Aswafiha, ku amfana da naman su da nonon su da kuma gashin su baki ɗaya. Kuma kuna da alkhairi a lahira ta hanyar lada da za ku samu. Duk wanda ya yanka bujimi ko ya yanka saniya saboda Allah ko raƙumi ya kashe kuɗi ya siya, to wannan yana da babban lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kalmar albudna, Allah ma karanta mana albudna kamar yadda Ibn Abi Ishaq ya karanta, amma luga ne guda biyu. Akwai albudna wahidatuha badana, kamar yadda ake cewa samara da sumur da sumur, ko buduna ko budna, ko ka ɗaure dalun ɗin ko ka yi damma wa dal ɗin. Kamar asamaratu akan ce sumurun, akan ce sumrun, ko sumurun ko sumrun. Kaman khashaba a Larabci akan ce khushbun ko khushubun, an gane ko? To haka ita ma albudna ko albuduna duk ana faɗa. A ƙur'ani an ce wa kana lahu sumurun ko samarun, sumurun ko sumurun, duka wannan ana faɗa, ko a yi wa mimun ɗin ɗauri ko a yi mata fata. An ce da ita badana ne saboda tana da girma. Raƙumi za ka ga kafcece ne in ya tsaya a gabanka, kaya ne guda sai ka ganka kai ɗan ƙarami a ƙasa, shi kuma ga nan yana da tsawo, saboda suna da ƙiba suna da nama. Shi ne aka ce da su albudun. Shi sa wasu malamai suka ce in dai Allah ya ce albuduna ana nufin manya-manyan raƙuma ne kaɗai, amma wasu sun ce a'a, bujima ma ai akwai manya za su iya shiga. Ina fata ana fahimta. To Allah ya ce mun sanya muku waɗannan dabbobi wato su zamanto alamomi ne su ma na bautar Allah, a yanka su a samu lada. Akwai maganganun malamai dangane da shi ita wannan dabba ɗin da za a yanka. Na farko dai ku fahimta dole ne ta zama ƙatuwa. Ina maimaitawa saboda Allah yana so in za a yanka dabba ta layya ko ta hadaya ta zama zabgegiya, ƙosasshiya, wanda take da kitse da nama. Kasratul lahmi muradun, ana nufin yawan, a samu yawan nama da yawa. Akwai saɓanin malamai, shin raƙumi kaɗai zai shiga ko kuma har da shanu, kamar yadda muka faɗa. Ibn Mas'ud da Imam Ata da Imam Shafi'i suka ce a'a, iya raƙuma su ne albuduna. Imam Malik da Abu Hanifa suka ce da shanu da raƙuma duk ana ce da su albuduna. Amfanin saɓanin shine idan mutum ya yi bakance ya ce ya rantse da Allah zai yanka badana in Allah ya masa kaza, to kaga dole a gane menene badana. In ya je yanka saniya ya yanka badana ko kuma bai yanka ba, to shine amfanin a gane saɓanin. Kenan malamai wasu sun tafi akan cewa saniya tana shiga ciki bayan ainihin wato raƙumi. To sai Allah ya ce mana su ma ɗin idan mun zo za mu yanka su, fadhkuru smallahi alaiha sawaf, ku ambaci sunansu lokacin da za su yanka su suna tsaye, shine sawaf. Sawaf jam'i ne na safa. In an ce safa ana nufin ku ambaci, wato in za ku yanka su, ku yanka su kuna ambatan sunan Allah akan su lokacin wato suna tsaye qa'imat. Kun san ana yanka raƙumi ne a bayan da ake kwantar da rago ko akuya ake yanka raƙumi ba, ko da yake nau'i nau'i ne na yankan, wasu suna mai irin wannan yanka ɗin. Ana nufin qa'imatun qad safafna aydiyahunna wa arjulahunna isti'dadan lidhabh, suna tsaye suna miƙe, shine sawaf. Idan kun shirya za ku yanka suna tsayen nan sai ku kira sunan Allah, fazkuru smallahi alaiha, sai ku ambaci sunan Allah. Kenan idan kun zo yankan za ku ce bismillah wallahu akbar Allahumma minka wa ilaik, kamar yadda ya zo a riwaya. Ko da ke Imam Malik a mazhabarsa wannan kawai bismillah Allahu akbar za a ce, ba a cewa Allahumma minka wa ilaik.
In har ma yana cewa bid'a ne ƙarin minka wa ilaik din, amma dai zance mafi inganci riwaye sun tabbata annabi ya zo yanka dabba ya faɗi wannan. Allah ce fa idza wajabat junubuha, idan suka mutu shine wajabat junubuha, in an yanka su sun mutu, fa kulu minha, to ku ci, wa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ciyar da alqani. In an ce alqani, wanda yake ya yadda da abin da Allah ya shimfiɗa masa a rayuwa, baya roƙo. Alqani umarar roƙo. Wa at'imul qani'a, ku ciyar da wanda bai roƙe ku ba ma. Daga qana'a ya qana'u ne, shine kake ji ana cewa wani yana da qana'a, ma'ana wani yana da wadatar zuci, baya roƙo. Wa at'imul qani'a shine ku ciyar da wanda yake ba mai roƙo ba, mai wadatuwa da abin da Allah shimfiɗa masa a rayuwa. Wal mu'tar, har ma mai roƙon shi ma a bashi. Al mu'tar wanda yake miƙa hannu ya ce a bashi, mabaraci kenan. Larabawa sukan ce fulanun ya'taril aghniya, ya'taril aghniya bil ain, ana nufin fulanun yas'alul aghniya, ma'ana yana zuwa yana roƙon masu kuɗi, yazhab ilaihim taliban ata'ahum, maroƙi shine al-mu'tar. Wa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ciyar da naman nan da kuka yanka wanda yake baya roƙo, mai wadatar zuci, wal mu'tar, da kuma wanda yake mai ma roƙon mutane din, duk ku ba su. Abinda ake nufi, fa idza saqatat junubu hadhihi al-ibli ala al-ardi, idan ɓangare wato na jikin wannan dabbobi ya faɗi a ƙasa, tunda kun yanka su suna tsaye ko suna kishingide, fa idza wajabat junubuha, dole ai za ta faɗi ƙasa, to ta mutu kenan. Kun shirya za ku feɗe ta, ku feɗe dabba, ku yayyanka nama, to ku ciyar da faƙiri alƙani. Wa at'imul faqir, mai wadatar zuci, alladhi la yas'alukum, wanda baya roƙonku. Sannan kuma ku ciyar da alfaqirul mu'tar, wato talaka mai roƙo, wanda yake kullum yana ɗaga hannunsa yana a bashi a bashi. Ka san mutane kala-kala ne, akwai talakan da ba zai taɓa buɗe baki ya ce ba ni ba, akwai wanda kuma yana da tarbiyyar sai dai in ba ku haɗu ba. Shi Allah ya jarabe shi ya iya roƙo, yana iya buɗe baki ya ce a bashi. Wani kuma wallahi sai dai ka gani a rigarsa ko kuma ka gani a ainihin wato alamar rayuwarsa. Wani ya zo zai yi wa wani taimako, zai bashi wani abu, sai yake ce masa, wane kai kana da buƙata in baka abu kaza? Sai shi talakan ya ce, haba wane, in dai ba wulakanci ba, a yanda kake gani na nan, ka dube ni, ka duba dangan gidana, ka duba rigar yarana, ka duba yanda nake, har sai ka tambaye ni cewa ina buƙatar taimako? Ai daga gani na ka san ina buƙata ko ba da buƙata. Ni dai ba zan buɗe baki na ce ka bani ba. In ka bani alhamdulillah zan karɓa, idan baka bani ba ba zan roƙa ba. To wannan shine mutum kammalalle, mai kamala, mai mutunci, wanda baya buɗe baki ya roƙi mutane. Maroƙi fa mai yin roƙo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai roƙon mutane bai zai gushe ba yana cewa a bashi a bashi, face wallahi ranar tashin alkiyama zai je tarar da Allah walaysa fi wajhihi muz'atu lahmin, a fuskarsa ko nama babu, skeleton zai tashi kwarangwal ranar tashin alkiyama. Allah baya son roƙo, Annabi baya son roƙo. Ana son mutum ya zo, mutum ya zama mai wato mai kamewa, ko da yana cikin buƙatar, in ba matsuwa ya yi ta fitina ba, to ba zai buɗe baki ya ce a bashi ba. Dan kullum manzo Allah yana ce al-yadul ulya khairun min yadi sufla wabda biman ta'ul. Hannun da yake sama, hannun da yake bayarwa, shi ya fi hannun da yake ƙasa. Yace ka fara ɗaukan nauyin wanda yake ƙarƙashinka in za ka yi taimako. To a nan gurin kullum ana so mutum musulmi hannunsa ya zama shine a sama, kai dai ka rinka bayarwa, amma kullum hannunka a ƙasa, kai sai dai kawai a miƙa maka kullum, kullum miƙawa kake karɓa, kai baka bayarwa, wannan rauni ne. So shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo a nan sai ya fara ambatan wanda baya roƙo, don saboda Allah baya son roƙo, amma bai ce kar a ba wanda baya roƙon ba ma, tausayi irin na Allah ta'ala, har mai roƙon ma shi ma a bashi. Amma da ya zo sai ya ce wa at'imu alqani'a, a ciyar da Wanda yake mai ƙana'a a bashi, a fara bawa wanda baya roƙo. Kenan wannan yana nunawa in ka samu abun bayarwa, in ka samu abun taimako da tallafawa mutane, to nemi wanda yake talaka ne, mai kamewa, mai mutunci, ba wanda yake bin ƙofar mutane yana roƙon su ba, ka ɗauka ka bashi. Alabashi sai ka je ka bawa maroƙin shi ma ka taimaka masa. Wannan idan ya nuna mana wani abu, yana nuna mana muhimmancin wato mu kame kanmu, kada mu zamanto muna ainihin wato bambadanci muna roƙon mutane. Yanzu kuma roƙo ya zama kamar ma an yi masa rijista ma. Inda za ka shiga ofisoshin gwamnati, ma'aikatu na gwamnati, za ka ga ma'aikata maroƙa. Kana shiga da kayi fakin a mota za ga mutum ya zo ma'aikaci ne, amma yana maka bambadanci. Wani kuma gaba ɗaya ma roƙon yake kawai, shi ofishinsa wannan ma'aikatar ita ce ofishinsa, amma ofishinsa na roƙo. A gaida wancan, a gaida wannan, ai ta binka, ai ta raka ka, baka ce a raka ka ba. Wannan rauni ne, wannan wulaƙanta kai ne, wannan tozarta kai ne. Akwai wanda suke bi ofis ofis, ya roƙi wancan, ya roƙi wannan, ya roƙi wancan, ya roƙi wannan. Wanda wannan zubar da mutunci ne, ba kima ba ne. Ka ajiye iyalinka da matarka da 'ya'yanka, ka je kana miƙa hannu, kana babban mutum, kana namiji, kana cewa a baka, a baka. Wannan ba daidai ba ne. Haka kuma ofisoshin 'yan siyasa ko kuma gindin 'yan siyasa, duk inda ka tarar da ɗan siyasa, mu dai a nan arewa a Najeriya, to sai ka samu maroƙa a gindinsa ko a ƙofar gidansa. Duk wani wanda ya zo wurinsa, su roƙi ɗan siyasan, su roƙi wanda ya zo wurinsa. Wallahi wani in yi maka roƙon za ka yi mamaki, rigarsa ta fita ka kyau, amma a haka zuciyarsa ta mutu, abin da yake kenan. Kai malam, akwai mutanen da suke wanke rigunansu, su yi wanka, su sa guga, su yi komai da komai, amma wallahi ka gansa a ofisoshin manyan mutane ba su aiki sai roƙo. Kullum kawai zai fita, ba da shago da yake kasa kaya, ba shi da inda yake sana'a, baya noma, bai komai, wallahi sai roƙo. Wannan roƙo wulaƙanta kai ne, tozarta kai ne, kuma musamman in ya haɗa da bambaɗanci, wannan kan ya isa munin, ya isa. Allah ya gyara mana halinmu. Allah ce kazalika sakharna halakum, kamar haka ne muka hore muku su waɗannan dabbobi, albudun ɗin kenan, la'allakum tashkuruna, wato dan ku yi wa Allah godiya. Duk bawan Allah na ƙwarai wanda ya san me yake yi, to idan Allah ya bashi, to yana gode wa Allah. Manzo Allah yake cewa alamar mutumin kirki wanda in an yi masa mutunci yana yin godiya. In an baka, mutum dan uwanka ya baka, sai ka ce ka gode, Allah ya saka da alkhairi. Man la yashkurin nas la yashkurillah. Wanda duk baya gode wa Allah, wato ba zai kuma gode wa mutane ba. To sai Allah ya ce mai malam:
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Daga cikin matsaloli na fiqihu da malamai suka fitar a cikin wannan aya ta walbuduna ja'alna lakum min sha'irillah, da Allah ya ce ku ci kuma ku ciyar da waɗanda suke mabukata ne, wannan yana nuna mana an so mutum ya ci daga naman hadayarsa ko naman layyansa da ya yanka. Akwai lada ƙwarai da gaske, saboda a lokacin jahiliya idan suka yanka dabbobin nan na wato hadaya, to ba sa cin naman kwata-kwata, kamar yadda bayani ya gabata. Ci da ciyarwa, fakulu minha wa at'imu, abu biyu ne, ku ku ci, al'aklu wal it'am, ku ci ku ciyar. Wannan duk abu ne mustahabi da ake so a shari'a, ku ci kuma ku ciyar da mabukata. An so idan ka yanka dabba ta layya, ka ɗauka ka ci, sannan ka bawa wanda yake mabukaci ne. Kuma za ka iya taƙaituwa ga ɗaya daga cikinsu, kamar yadda malaman fikihu suka faɗa. Walahu aliktisaru ala ayyihi ma sha'a. In ka yanka layya, in ka ga dama za ka iya cinye naman ka kai kaɗai gaba ɗaya, ko baka ba wa kowa ba, ladan dai ka samu. Dama me aka fi damuwa da shi?
Lokacin layya ɗin a cire kuɗi a sai dabba mai tsada a yanka ta, jinin ya zuba, Allah ya ga an yanka an kira sunansa. To wannan shine babban abin da aka fi damuwa da shi. To abu na biyu kuma, ka ci kai a karan kanka, sannan kuma ka ciyar da mabuƙaci. To da wani zai yanka sai ya tattare namansa daga shi sai 'ya'yansa da matarsa su cinye, ko tsoka ɗaya ba su fitar waje ba, layyarsu fa ta yi. Sai dai kawai za a ce sun yi rowa, mai gidan ya yi rowa, amma maganar karɓuwar layyansa a wajen Allah ya yi. Amfanin wannan fatawar shine akwai wanda zai yanka ɗan ragonsa a gidansa, matansa uku da 'ya'ya 18, kuma ya yanka ragon 23,500. Yanzu aka ce sadaka, ya ce akwai sadakar da ta wuce in raba mutanen gidan nan. Mutumin da yake da mata uku, yake da 'ya'ya 27 ko 'ya'ya 20 da kaza, ya yanka ragon naira 22,500 ko 23,500 ko 30,000 ma misali. Yanzu dan Allah wa zai yanka ya ba naman nan ya kai shi? Ai shi kansa ƙari yake buƙata. Akwai ragon da in ya riga ya shiga gida wallahi baya fita, sai an tashe shi gaba ɗaya, komai da komai, saboda naman bashi da yawan da za a iya kyautarwa. To wannan shine fiƙihun cewa ku gane idan mai layya ya yanka layya, yanayi ya sa bai ɗauka ya ba wani ba, ya cinye kayansa tas a gida, to layyarsa fa tana nan. Sai dai wanda ya yanka layya ya ba shi, ya ba wa wani, to ya fi shi falala, don shi ya samu lada. Ina fata ana fahimta. Wasu malaman, Imamu Shafi'i yake cewa al'akal mustahabbun wal it'amu wajibun. Shi Imamu Shafi'i a mazhabarsa, cin naman layya da ka yanka ko hadaya da ka yi mustahabbi ne, amma ciyar da wani kuma dole ne. To wannan idan an zo mazhabar Shafi'iyya, to kenan kaga an yi laifi. Ina fata ana fahimta. Idan da a mazhabar Shafi'iyya, inda mutum zai ciyar da mutane gaba ɗaya namansa, ya yanka dabbarsa ya ciyar duka gaba ɗaya, bai ba wa kowa ba, ai bai ci ba shi, to ya yi layyarsa ta yi. Amma inda zai cinye duka bai ba wa kowa ba, ya ci shi kaɗai ya cinye bai ba wa kowa ba, to layyarsa ba ta yi ba ko hadayarsa ba ta yi ba, in ji Imamu Ash-Shafi'i. Ina fata ana fahimta. To wannan fahimta ce tasa, wasu malaman kuma sun saba masa. Allah dai ya ce wa atimul qani'a wal mu'tar, ku ciyar da wanda yake mai wadatar zuci, talaka ne amma mai nuna ƙana'a, wal mu'tar, da mai roƙo. To sai kuma Allah ya nuna mana wani gyara da mutanen jahiliya suke yi. Su a jahiliya idan sun zo sun yanka dabba, wato sai su ɗebi jinin, sai su tare jinin da suka yanka na hadaya ko na layya, sai su ɗiba, sai su je ɗakin Ka'aba su shafe ɗakin Ka'aba da jinin. Jinin in ya zuba ba sa bari, duk sai su je su shashafa a ɗakin Allah. Wai ma'ana, Allah muna shaida maka mun yanka, ga ma jinin mun shafa a ɗakinka. Musulmi da musulunci ya zo, su ma sai suka yi niyyar idan sun yi yanka za su rinka ɗiban jininsu su tafi ɗakin Ka'aba su je su yi mata mulka. Sun yi niyyar za su yi haka, saboda haka ake a lokacin jahiliya. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a'a, lan yanala Allah luhumuha wala, ko kuma jinin dabbar da kuka yanka baya zuwa ya samu Allah. Ba ruwan Allah da naman, ba ruwan Allah da jinin. Ma'ana Allah baya amfani da jinin, baya amfani da naman. To me za ku ɗauka ku je kuna shafa wa ɗakin Ka'aba? Wannan ba daidai ba ne. Walakin yanaluhu taqwa minkum, tsoron Allah nan da ya sa kuka yanka dabbobin, wannan takawa ta zuciya ita ce take zuwa wajen Allah. Ma'ana abin da ya damu Ubangiji yake so shine tsoron Allah da zai sa ku yanka. So ku daina zuwa kuna ɗaukan jinin dabbobinku kuna shafewa a ɗakin Ka'aba. Ai lan yasila ila Allah ta'ala lahmu hadhihi al-an'am wa dima'uha. Naman wannan dabbobi ko jinin wannan dabbobi baya zuwa ya tarar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai dai me yake zuwa wa Allah da yake ba ku lada shine takawa da kuma yi da dan Allah ɗin da kuke yi, Da tsoron Allah da ya sa kuka cire kuɗinku kuka haƙura kuka siyo dabba, da tsayuwarku akan umarnin Allah da ya ce ku yi, kuka bi umarninsa kuka yi hadaya, kun je aikin hajji bayan kuɗin kujera, kuma ku daɗa ba da kuɗin dabba mai tsada, sannan a gida ma ku zo ku yanka. Wannan yana nuna mana wato an munanta mana abin da mushrikai suke ainihin wato yi na sarrafa wannan nama ko na wannan jini. Ina fata ana fahimta. Ba a so. Kuma naman ma an zo an samu a wata riwaya, naman albudun ɗin in suka yanka sai su gutsutsura naman, duk kowa sai je kai naman, sai je gindin ɗakin Ka'aba sai su shashanya shi, sai su rarrataya, su cike ɗakin Kaban nan da nama ya tawari da ƙudaje, wai ai sun yanka ne don Allah. To shine Allah ce lan yanala Allah luhumha wala dima'uha. Wannan ana yi ne tun a lokacin jahiliya, lokacin babu wato babu musulunci. Su ɓata Ka'aba da jini, su ɓata Ka'aba da ɗanyen nama. Aka ce kada musulmi su aikata irin wannan aiki na jahilai, saboda yardar Allah ba a samun yardar Allah da wannan abun, ana samu ne da takawa. Shine Allah ya ce kadhalika sakhkharaha lakum, kamar haka Allah ya hore muku waɗannan dabbobi, litukabbirullaha ala ma hadakum, dan ku rinka yi wa Allah takbiri, kuna masa kabbara, kuna girmama shi. Wa bashiril muhsinin, ya manzon Allah kai bishara wa masu kyautatawa. Ai kamar yadda ya hore muku wannan at-taskhirul ajib, ya hore muku wannan dabbobi halak malak, ku cire kuɗi ku samu katuwar dabba ku yanka ta, ku ci nama ku more, ku ba wa 'yan uwanku su ci su more. To wannan an yi ne don ku girmama Allah. Wali tukabbirullah ay tu'azzimullah, ku ce ka Allah mai girma ne. Wa tuqaddisuhu, ku tsarkake Ubangiji saboda me? Bi sababi hidayatihi lakum ila al-iman, saboda Allah ya shiryar da ku kuna da imani. Yanzu arne duk bai san wannan bayanin ba. Duk wannan bayanin da muke na yanka naman layya da wai, arne bai san shi ba, ba ruwansa da shi. Amma kai musulmi ka sani, da zarar babbar sallah ta zo to duk hankalinka a tashe yake, ka samu kuɗi ka ainihin wato yanka wannan dabbobi don ka samu matsayi a wajen Allah. Na sha faɗa a karatu ina maimaitawa, kada mutum ya yadda ya ɗauki wannan harka ta layya ya mai da ita al'ada. Akwai waɗanda suke cewa to bari mu je kasuwa mu ɗan nemi abin da za mu yanka wa yara. To kaga yara za ka yanka wa kenan ba Allah ba. Ka ce bari mu je mu ciri kuɗin da muka ɓoye da kadarorin da muke da shi, a sai dabba mai kyau mai lafiya, a samu rago mai ƙaho. Dan an ce manzon Allah sallama daha Rasulullah sallama bi kabshaini amlahaini aqranaini. Wata shekara annabi da ya zo layya ya samu zabga-zabgan raguna manya-manya masu manyan ƙaho. Kun san ƙaton ƙaho, dogon ƙaho, babban ƙaho a rago a layya, wannan abin so ne a shari'a. Duk inda rago ya kai ga cika in bai da ƙaho tawaya ne a shari'a. Dan annabi da ya zo sai da ya samu mai ƙaton ƙaho karo sosai sai yanka. To kai ma in ka zo za ka sayi dabban layya ka nemi mai ƙaton ƙaho irin zabga-zabgan nan masu manyan ƙaho. To wannan an fi son haka, dan annabi irin wannan yayi. Sannan masu alama biyu, kyanta da ka sai farin rago zalla ko baƙi ƙirin, to gwanda ka samu ragon da yake da ratsin fari da baƙi, ko yake da wuyansa baƙi jikinsa fari, ko jikinsa baƙi wuyansa fari, ko kuma ƙafafunsa na gaban farare na bayan baƙi. Irin dai wannan ratsi ɗin, wannan riba ne, wannan falala ne, wannan kima ne, wannan daraja ne. Inda aka san harkar dabbobi, to irin wannan dabbobin sun fi tsada. An gane ko? Su ne amlahai ne kuma akranai ne. Mai riwaya yake cewa da kaina na gan shi ya sunkuya, ya sa kafarsa ya take wuyan ɗaya a ciki, yana bismillahi Allahu akbar, yana yankawa, jini yana zuba, sallallahu alaihi wa sallama. Wasamma wa kabbara, naji ya ce bismillah kuma ya ce Allahu akbar. Wannan shine litukabbirullaha ala ma hadakum din. Kun ce Allahu akbar ne saboda kuna girmama Allah akan abin da ya shiryar da ku na imani. Ka gode wa Allah da ya sa ka zama musulmi kana yin layya yau, kuma ka ambaci Allah saboda faɗin Allah fazkuru smallahi alaiha, ku ambaci sunan Allah akan dabbobi da za ku yanka, dan ba a yanka dabba ba a kira sunan Allah ba.
Dangane da bismillah, da faɗin bismillah da faɗin Allahu akbar, akwai maganganun malamai kamar haka. Abu Saur yake cewa, kamar yadda Imam Qurtubi yake faɗa cikin tafsirinsa, yana cewa at-tasmiyatu muta'ayyina kat-takbir. Faɗin bismillah dole ne kaman yin kabbara ne a cikin sallah. Yanzu idan mutum ya zo sallah, ya isa ya sallah bai kabbara harama ba? Ai duk sallar da babu kabbara harama ai bata karɓu ba. To Abu Saur ya ce duk yankan da aka yi ba a ce bismillahi a wajen yankan ba, yankan bai yi ba. Malamai kuma duk sun tafi cewa an so lallai idan za a yanka dabba sai an kira sunan Allah, an yi bismillah. Ba za yi ka zo ka yanka dabba kawai kana shiru ba, ko ka kira sunan aljani ba. Wani ya ce daga cikin malamai, to da mutum zai ambaci wani sunan na Allah bayan Allah ɗin, ka san akwai Allahu, akwai Ar-Rahmanu, akwai Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu. To in baka ce bismillah ba sai ka ce bismil Rahman, bismil Malik, bismil Muhaimin. To shin yayi? Suka ce ajza'ahu, ya isa, ya halatta. Ai Allahu din sunan Allah ne, Ar-Rahmanu ma sunan Allah ne. Shi yasa ai a wata mazhabar wasu daga cikin malamai suke da ra'ayin da mutum zai zo yin sallah farilla ya ce Ar-Rahmanu akbar, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, suka ce ta yi. Saboda mai cewa aka yi ka ambaci Allah, Ar-Rahman ba a sunan Allah ba ne? Sunan Allah ne. Amma wannan ra'ayin yana da rauni, saboda ba a taɓa samun annabi ya zo ya yi sallah ya ce Ar-Rahmanu akbar ba. Duk da cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ko yawa, qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Allah ya ce Allahu sunan Allah ne, Ar-Rahmanu ma sunan Allah ne. To amma sunna ta tabbatar da Allahu akbar ake cewa, ba Ar-Rahmanu akbar ba. Mutum ya zo ruku ya ce Ar-Rahmanu akbar, sami Allahu liman hamidahu ya ce sami al-maliku liman hamidahu. Kaga ya dan caccanja sunan Allah ya kira, amma bai zo da ibadar irin yadda annabi ya yi ba, kamar yadda aka ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ku sallah kamar yadda ku ga ina yin sallah. Wasu malaman suke cewa da mutum zai zo yanka kawai sai ce Allahu akbar ya yanka, bai ce bismillah ba. Ko kuma ma kawai in ya zo yankawa yana dambara wukan ne ce la ilaha illallah sai yanka. Suka ce ta yi, yankansa ya yi. Kaga dai ai dai ya kira Allah a ciki, ko ba ka ba ne ba? To amma dai abin da nassi ya zo da shi ƙarar wanda aka ji annabi ya faɗa bismillahi sai kuma Allahu akbar. Amma da wani zai iya yiwuwa watakila ko zai manta bismillah sai ya ambaci wani suna daga cikin sunannakin Allah. Wasu malamai sun halatta haka ɗin. Wasu malamai suka ce in mutum ya kuskure yanka dabba bai yi bismillah ba, kuma bai yi nufin yin bismillah nan ba lokacin da zai yanka ta, to wannan mushe ce, ba za a ci ba. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa da Muhammad ibn al-Hasan. Da yawa suka ce daga cikin malamai sun ƙi haka. To yaya maganar yi wa annabi salati a wajen yanka? Wani ne ya zo yanka sai ce Allahumma salli ala Muhammadin sallim, kawai sai salatin annabi sai yanka dabba. To da yawa daga cikin malaman musulunci sun ce a'a, salatin annabi ba bigiransa ba ne wajen yanka dabba, ko wajen yanka dabba ba bigiranta ba ne a kira sunan annabi ko a yi wa manzon Allah salati. Duk da salatin annabi addini ne, amma la yusalla ala nabi sallallahu alaihi wasallam inda dhabh, ba a yi wa annabi salati a wajen yanka. Da yawa daga cikin malamai sun ce ba a son haka. A nan gurin ma za a kira Allah shi shi kadai. Amma Imamu Shafi'i da aka tambaye shi ya ce da wani zai zo yi wa annabi salati idan ya zo yanka, ajza'ahu, yankansa ya yi, ya halatta ya yanka, mana ya halatta a ci yankan. Sai dai shi Imamu Shafi'i din, Allah ya masa rahama, ya saba wa majoritin malamai, su ba su yadda ba, amma shi kuma ya ce ba laifi. To sai a ɗauki na mafi rinjayen malamai, ko ba ka ba ne ba? To akwai kalmar Allahumma taqabbal minni in an zo yanka.
In an gama ana ce Allahumma taqabbal minni, Allah ka karɓa min. Jumhurin ulama, majority na malamai, mafi rinjayen su sun ce ya halatta idan ka gama ka ce Allahumma taqabbal minni. Amma Abu Hanifa ya ce a bai yadda ba sam, ya ce kar wani ya ƙara da wani Allahumma taqabbal minni. Duk yan Hanafiya ba sa faɗin Allahumma taqabbal minni, amma wal hujjatu alai, ba shi da hujja, an fi shi ƙarfin hujja. Kamar yadda ya zo na Aisha ta ruwaito mana cewa wata rana annabi ya yi yanka, ya ce bismillahi Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin. Wannan an ji annabi ya yi yanka ya ce bismillahi Allahumma taqabbal min Muhammad, bismillah Allah karɓa daga Muhammad wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad, da kuma al'umma annabi Muhammadu. Summa dhaha bi, annabi ya yanka da wannan addu'a din. To kaga ai ba laifi. Shi yasa wasu sun ka wa ilaika, kamar yadda na gaya mana ɗazu. Shi ka Imam Malik ya ce kar wani ya ce Allahumma minka wa ilaika, kawai ya ce bismillah Allahu akbar. In ya ga dama ya ce Allahumma taqabbal minna, amma ba zai ce minka wa ilaika ba, ya ce bid'a ne ma. Amma Ibn Habib da Imam Al-Hasan Al-Basri duk sun halatta, kuma suna da hujja mai ƙarfi, saboda riwayar Jabir bin Abdullahi, Allah ya da shi, yake cewa manzon Allah wata ran yayi yanka, ya yanka ragunan nan da muka gaya muku guda biyu manya manya. Yayin da ya fuskantar da su sai ce inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan, har ya kai ƙarshen ƙaya, ya ce ana awwal muslimin. Sai kuma aka ji ya ce Allahumma minka wa laka an Muhammadin wa ummatihi bismillahi wallahu akbar. Duka wannan addu'ar annabi ya karanta yayin da zai yanka. To yanzu ya za mu yi? Gashi Maliku kuma ya ce bid'a ne, gashi kuma annabi ya yi. To anan ne nake so in ja hankalin yan uwa da suke riko da ra'ayi na mazhaba, ra'ayin riƙau na mazhaba, su ce mu abin da aka faɗa a mazhaba shi za mu bi, ba ruwanmu da magana kowa. To idan mazhaba ta zo ta ci karo da abin da ya tabbata a sunnan annabi, to ana ajiye mazhaban ne sai a yi addu'a wa mai mazhabar, Allah ya yafe masa, wataƙila hadisin bai zo masa ba, dan babu wani mutum guda ɗaya a duniya da aka ce duk hadisan manzon Allah ya san su, babu shi. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa da ya kawo wannan bayani cewa Imam Malik ya ce bid'a ne, sai ya ce kuma waɗanda suka ce ba bid'a ba ne sunna, su suka fi shi ƙarfin hujja, saboda hadisin Jabir bin Abdullah ya kawo riwayar Abu Dawud ya rawaito hadisin da Imam Darimi, a duk cewa a cikin riwayar akwai wani Abu Ayyash majhul ne, da Ibn Ishaq mudallis ne, kuma yayi an ana da sauransu. To amma sai ya ce fala'alla malikan lam yablughu hadha al-khabar, wataƙila Imamu Malik wannan hadisin da aka ce Allahumma minka wa laka ɗin nan ko minka wa ilaika da annabi ya faɗa, to wataƙila Imamu Malik labarin hadisin bai zo masa ba. Aw lam yasihha indahu, ko kuma hadisin bai inganta a wajen Imam Malik ba. Kenan zai iya yiwa hadisin bai inganta ba, shi yasa bai ba da fatawa da shi ba. To wasu malaman kuma sun duba sun samu hadisin yana da hanyoyi da za su iya inganta hadisin. Da haka me yasa Imam Malik ya ce bid'a ne? A'a, ko dai bai san hadisin ba, ko kuma hadisin yana wurinsa amma da'ifi ne, mai rauni ne. To shi kuma bai kafa hujja da hadisi da'ifi mai rauni ba, shi yasa ya ce bid'a ne. To amma idan aka samu riwaya ingantacciya da ta tabbata, to sai a ɗauki mai zancen annabi, sai a ajiye magana kowaye. Dukansu malaman mazhaban nan ba wanda bai yi bayani ba. Maliku ya faɗa rahimahullah, Imamu Shafi'i ya faɗa rahimahullah, Imamu Ahmad ya faɗa rahimahullah, Imamu Abu Hanifa ya faɗa rahimahullah, da sauran malamai na mazhaba gabaki ɗaya, su Imamu Lauza'i da sauransu, sun ce duk lokacin da muka faɗi magana aka ce annabi ya faɗi magana kuma ta ci karo da abin da muka faɗa, to ku ɗauki zancen mu ku buga shi a jikin bango, ku ɗauki na annabi, kar ku ɗauki namu. Yace suka ce kar ma ku ce mu muka faɗa, suka ce ba sa so a ce annabi ya ce su ma sun ce. Ta amma mutum sai ya zo ya ce maka shi ba zai yi kaza ba saboda shi malikiya yake yi. Ga hadisi a cikin Bulugul Marami, ga hadisi a cikin Riyadus Salihina, ga hadisi a cikin Sahih Bukhari, ga hadisi a cikin Muslim, ga hadisi a cikin Kutubu Sitta duka. Amma sai ya ce ai shi a Askari an ce kaza, ko a Izziya an ce kaza, ko a Risala an ce kaza. Izziya da Askari da Risala sharhi ne na fiqihu, na bayani na hadisai, fahimta ne, understanding ne. Shi yasa Shafi'i yana da fahimtarsa, Imamu Abu Hanifa yana da fahimtarsa, Imamu Ahmad yana da fahimtarsa, Maliku ma yana da fahimtarsa.
To kuskure ne mutum ya riƙe maganar fahimtar fiqihu ya kori maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ce maganar fiqihu kaɗai za ka riƙe, ba za ka riƙe maganar Annabi ba. To sai a ce da kai mutanen da suka rayu kafin malaman mazhabar su zo, su kuma me suka riƙe? Tunda ai an yi rayuwa kafin Imam Malik ya zo, kafin Imam Shafi'i ya zo, kafin Imam Ahmad ya zo. To su me suka riƙe? Hadisi suka riƙe. Shi kansa Imam Malik ɗin me ya riƙe? Hadisin ya riƙe. Ba ga yana da Muwaɗɗa ba, ba ga duk hadisai ba ne a ciki, ba ga sai ya kawo maganar manzon Allah ba sannan sai sharhi ya faɗi bayaninsa. To yaya mutum zai zo ya ƙi ya aikata sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce su fiqihu suke yi? A'a, ba za ka taɓa haɗa Ahalari da Ishmawi da Iziya da Risala da Askari da Lawali da Sani da kuma hadisan manzon Allah ba kwata-kwata. So ya kamata mutane su yi wa kansu kyakkyawan fahimta su gane addini. Kuma wannan shine ma'anar mutum wai shi sunna din yake. An ce Ahlus sunna, wanda in maganar fa Annabi ta zo hoto ba a ajiye ta abu magana kowa. Dan Qur'ani a cike yake da cewa abi Allah, abu manzan Allah, abu Allah, abu manzan Allah. So yana da cikin girman manzan Allah shine idan magana ya ta tabbata to ka bi manzan Allah. Yanzu a cikin sallah wataƙila sai ga wani ya zo ya ƙi yin wani abin da yake ya tabbata a cikin hadisi, sai ce shi fiƙihu yake. Kamar misalin da na buga ranar yin sallah hannu a sake, babu hadisi, ba hadisi da ya ce Annabi ya yi sallah hannunsa a sake, babu. Duk annabawa Annabi ya ce gaba ɗaya annabawan da suka zo kafin ni da ni duka Allah ya umarce mu idan za mu yi sallah mu ɗora hannunmu na dama akan ƙirji. To sai ka tambaya wanda yake yin sallah hannunsa a sake a ina ya samu? Zai ɗauko man magana wani malami ne ya ce a mazhaba kaza mu mazhaba muke yi. To ga magana Annabi ka bi mazhaba? To wannan shine haƙiƙanin sunna ɗin, haƙiƙanin bin Annabi ɗin. Mutum ya ajiye duk wata magana ya ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma yanzu ya ishi mutum hujja a ce maka duk rayuwar da manzon Allah ya tun daga farko har ya bar duniya bai taɓa yin sallah hannunsa a sake ba. Kai ko ce irin aƙida ce da kai da zaka zo ka ƙi ka yi sallah hannunka a ƙirji, kuma da kana yi fa, da fa kana yi, kuma yanzu ka zo ka daina saboda wani abu. Kaga wannan ba daidai ba ne. Mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu adalci yan uwa, mu taimaki kanmu. Addini ba a yin sa da ra'ayin wani wallahi. Wala ba yanda za a yi ra'ayin wani. Ko ku tuɓe ni ko kar ku tuɓe ni, ko ku naɗa ni ko kar ku naɗa ni, ko meye mutum zai mun, zan ba Annabi. Shine za ka yi firi wallahi. Kar mutum ya kuskura ya fifita ra'ayin wani, fahimtar wani akan abin da Annabi ya zo da shi. Harka ce ta ilimi, akwai Bukhari, akwai Muslim, akwai Abu Dawuda, akwai Tirmizi, akwai Nasa'i, akwai Ibn Majah. Duk littattafan hadisan nan babu wani littafi a ciki da bai ruwaito magana Annabi yana yin sallah hannunsa na dama akan nagu ba, kuma yana yin sallama guda biyu ne. Duk hadisan nan karab katab gaba ɗaya. Waɗannan dai su ne littattafan musulunci da su ake yi wa Allah bauta, su ake karantawa a ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Kuma za a kafirta wani ma dai da su ne dai ake ɗaukan hadisan ciki dai a ce kaza ne, ko ba ka ba ne? To duka gaba ɗaya abin da ya zo a nasi kenan. Sai dai in malamai watakila kuma su ɓoye saboda wata manufa, ko faɗar amin ya zo a riwaya a hadisi a masallacin Annabi idan ya ce wala dallin, sahabbai suna cewa amin har sai masallacin ya girgiza. Wannan haka yake a rubuce, haka yake a littafi, haka yake a hadisi da isnadi ingantacce. To amma sai mutum ya zo idan ya yi wala dallin sai ya ce ai mu a mazhaba ba a yi. To Annabi yana yi. A yi haƙuri fa, ilimi ne, amana ta ilimi a faɗa, ko da daɗi ko ba daɗi ko ma dai me za a ji dai. Ina ganin in muka mutu ba mu gaya wa mutane gaskiya ba, Allah sai ya kama mu ya tambaye mu. Kuma wannan shine haƙiƙanin san Annabi din. Kada mutum ya yadda a sa shi a keji, a ɗora ka akan wani ra'ayin da babu dalili a kai. Mun yi shekaru da dama ana wa'azi, ana kafirta mutane, ana cewa wani ɗan bid'a ne, ba za mu bi wani sallah ba, ba za mu bi wani kaza ba, ba za mu ci yankan wani ba. Saboda me? Sai a ce saboda ya saba wa Annabi. To kai kuma ya aka yanzu gashi ka waye gari kai ma kuma kana saba Annabin? Mu gyara da Allah, mu kyautata, mu so Allah, mu so Annabi, mu yi addini na gaskiya. Idan mun yi wannan sai mu zama cikin mabiya Annabi wanda za mu tashi akan tutar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To a rama sai Allah ya ce me kuma?
إن الله يدافع عن الذين كفور.
Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo yi mana bayani irin baiwar da ya yi wa masu imani. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da kariya ga waɗanda suka yi imani, suka yadda da Allah, suka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya tsare su, ya taimake su daga makircin masu makirci. Duk wanda ya riƙe Allah, Allah ya yi alkawari zai ba shi kariya. Wannan ayar albishir take yi ga masu imani. Abinda ake so, ka bi Allah ɗin, ka yadda da Allah ɗin, ka yi imani da Allah ɗin, kai kuma ka bar wa Allah kanka, ka bar wa Allah kulawa da rayuwarka. Shi yasa ake cewa Allahumma mahfazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Ubangiji, ka kare mu da abin da kake kare bayinka salihai. Da yawa ina gaya muku masu imani, Ubangiji yana muku aiki ba tare da kun sani ba. A shiryo ki tumurmura da bala'i za a yi yau kanka, za a gama da kai, sai Allah ya ce ai ba ku isa ba, bawa na ne. Sai ya ɗauki nauyin yaƙin ya tare maka. Saboda me? Saboda imanin nan da kai da shi na gaskiya. Za a yaƙe ka ne, ana maka ƙulle-ƙulle, ana shirye-shirye, za a yi kaza, za a yi kaza. Suna nan suna ta yi, kana ta bacci baka sani ba, an gama tona ma ramin da za a kifar da kai. Ashe albarkacin imanin da kai da Allah da son annabi da kake yi, sai Allah ya baka kariya. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Ba irin sharrin da ba a yi wa musulunci ba a Makka, ba irin makircin da ba a yi wa manzon Allah ba a Makka. An yi nufin a kashe shi, an yi nufin a tsare shi a hanya, sun yi nufin su kore shi. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yayin da kafirai suka shirya don su fidda kai daga Makka, kai baka sani ba, li yukhrijuka aw yaqtuluka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna makaru, suka shirya, suka ce aka yi mitin, aka ce mu kashe Muhammadin nan, li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Abu guda uku ne. Wasu da aka zo gidan mitin din sai suka ce mu abin da muke gani kawai wannan mutumin minka wa ilaika, kamar yadda na gaya mana ɗazu. Shi ka Imam Malik ya ce kar wani ya ce Allahumma minka wa ilaika, kawai ya ce bismillah Allahu akbar. In ya ga dama ya ce Allahumma taqabbal minna, amma ba zai ce minka wa ilaika ba, ya ce bid'a ne ma. Amma Ibn Habib da Imam Al-Hasan Al-Basri duk sun halatta, kuma suna da hujja mai ƙarfi, saboda riwayar Jabir bin Abdullahi, Allah ya da shi, yake cewa manzon Allah wata ran yayi yanka, ya yanka ragunan nan da muka gaya muku guda biyu manya manya. Yayin da ya fuskantar da su sai ce inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan, har ya kai ƙarshen ƙaya, ya ce ana awwal muslimin. Sai kuma aka ji ya ce Allahumma minka wa laka an Muhammadin wa ummatihi bismillahi wallahu akbar. Duka wannan addu'ar annabi ya karanta yayin da zai yanka. To yanzu ya za mu yi? Gashi Maliku kuma ya ce bid'a ne, gashi kuma annabi ya yi. To a nan ne nake so in ja hankalin yan uwa da suke riko da ra'ayi na mazhaba, ra'ayin riƙau na mazhaba, su ce mu abin da aka faɗa a mazhaba shi za mu bi, ba ruwanmu da magana kowa. To idan mazhaba ta zo ta ci karo da abin da ya tabbata a sunnan annabi, to ana ajiye mazhaban ne sai a yi addu'a wa mai mazhabar, Allah ya yafe masa, wataƙila hadisin bai zo masa ba, dan babu wani mutum guda ɗaya a duniya da aka ce duk hadisan manzon Allah ya san su, babu shi. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa da ya kawo wannan bayani cewa Imam Malik ya ce bid'a ne, sai ya ce kuma waɗanda suka ce ba bid'a ba ne sunna, su suka fi shi ƙarfin hujja, saboda hadisin Jabir bin Abdullah ya kawo riwayar Abu Dawud ya rawaito hadisin da Imam Darimi, a duk cewa a cikin riwayar akwai wani Abu Ayyash majhul ne, da Ibn Ishaq mudallis ne, kuma yayi an ana da sauransu. To amma sai ya ce fala'alla malikan lam yablughu hadha al-khabar, wataƙila Imamu Malik wannan hadisin da aka ce Allahumma minka wa laka ɗin nan ko minka wa ilaika da annabi ya faɗa, to wataƙila Imamu Malik labarin hadisin bai zo masa ba.
Aw lam yasihha indahu, ko kuma hadisin bai inganta a wajen Imam Malik ba. Kenan zai iya yiwa hadisin bai inganta ba, shi yasa bai ba da fatawa da shi ba. To wasu malaman kuma sun duba sun samu hadisin yana da hanyoyi da za su iya inganta hadisin. Da haka me yasa Imam Malik ya ce bid'a ne? A'a, ko dai bai san hadisin ba, ko kuma hadisin yana wurinsa amma da'ifi ne, mai rauni ne. To shi kuma bai kafa hujja da hadisi da'ifi mai rauni ba, shi yasa ya ce bid'a ne. To amma idan aka samu riwaya ingantacciya da ta tabbata, to sai a ɗauki mai zancen annabi, sai a ajiye magana kowaye. Dukansu malaman mazhaban nan ba wanda bai yi bayani ba. Maliku ya faɗa rahimahullah, Imamu Shafi'i ya faɗa rahimahullah, Imamu Ahmad ya faɗa rahimahullah, Imamu Abu Hanifa ya faɗa rahimahullah, da sauran malamai na mazhaba gabaki ɗaya, su Imamu Lauza'i da sauransu, sun ce duk lokacin da muka faɗi magana aka ce annabi ya faɗi magana kuma ta ci karo da abin da muka faɗa, to ku ɗauki zancen mu ku buga shi a jikin bango, ku ɗauki na annabi, kar ku ɗauki namu. Yace suka ce kar ma ku ce mu muka faɗa, suka ce ba sa so a ce annabi ya ce su ma sun ce. Ta amma mutum sai ya zo ya ce maka shi ba zai yi kaza ba saboda shi malikiya yake yi. Ga hadisi a cikin Bulugul Marami, ga hadisi a cikin Riyadu Salihina, ga hadisi a cikin Sahih Bukhari, ga hadisi a cikin Muslim, ga hadisi a cikin Kutubu Sitta duka. Amma sai ya ce ai shi a Askari an ce kaza, ko a Iziya an ce kaza, ko a Risala an ce kaza. Iziya da Askari da Risala sharhi ne na fiqihu, na bayani na hadisai, fahimta ne, understanding ne. Shi yasa Shafi'i yana da fahimtarsa, Imamu Abu Hanifa yana da fahimtarsa, Imamu Ahmad yana da fahimtarsa, Maliku ma yana da fahimtarsa. To kuskure ne mutum ya riƙe maganar fahimtar fiqihu ya kori maganar annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ce maganar fiqihu kaɗai za ka riƙe, ba za ka riƙe maganar annabi ba, to sai a ce da kai mutanen da suka rayu kafin malaman mazhabar su zo, su kuma me suka riƙe? Tunda ai an yi rayuwa kafin Imam Malik ya zo, kafin Imam Shafi'i ya zo, kafin Imam Ahmad ya zo. To su me suka riƙe? Hadisi suka riƙe. Shi kansa Imam Malik din me ya riƙe? Hadisin ya riƙe. Ba ga yana da Muwadda ba, ba ga duk hadisai ba ne a ciki, ba ga sai ya kawo maganar manzon Allah ba sannan sai sharhi ya faɗi bayaninsa. To yaya mutum zai zo ya ƙi ya aikata sunna annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce su fiqihu suke yi? A'a, ba za ka taɓa haɗa Ahlari da Ishmawi da Iziya da Risala da Askari da Lawali da Sani da kuma hadisan manzon Allah ba kwata-kwata. So ya kamata mutane su yi wa kansu kyakkyawan fahimta su gane addini. Kuma wannan shine ma'anar mutum wai shi sunna din yake. An ce Ahlus sunna, wanda in maganar fa annabi ta zo hoto ba a ajiye ta abu magana kowa. Dan Qur'ani a cike yake da cewa abi Allah abu manzon Allah, abu Allah abu manzon Allah. So yana cikin girman manzon Allah shine idan magana ya ta tabbata to ka bi manzon Allah. Yanzu a cikin sallah wataƙila sai ga wani ya zo ya ƙi yin wani abin da yake ya tabbata a cikin hadisi, sai ce shi fiƙihu yake. Kamar misalin da na buga ranar yin sallah hannu a sake, babu hadisi, ba hadisi da ya ce annabi ya yi sallah hannunsa a sake, babu. Duk annabawa annabi ya ce gaba ɗaya annabawan da suka zo kafin ni da ni duka Allah ya umarce mu idan za mu yi sallah mu ɗora hannunmu na dama akan ƙirji. To sai ka tambaya wanda yake yin sallah hannunsa a sake a ina ya samu? Zai ɗauko min magana wani malami ne ya ce a mazhaba kaza mu mazhaba muke yi, to ga magana annabi ka bi mazhaba. To wannan shine haƙiƙanin sunna ɗin, haƙiƙanin bin annabi ɗin. Mutum ya ajiye duk wata magana ya ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma yanzu ya ishi mutum hujja a ce maka duk rayuwar da manzon Allah ya tun daga farko har ya bar duniya bai taɓa yin sallah hannunsa a sake ba. Kai ko ce irin aƙida ce da kai da zaka zo ka ƙi ka yi sallah hannunka a ƙirji, kuma da kana yi fa, da fa kana yi, kuma yanzu ka zo ka daina saboda wani abu. Kaga wannan ba daidai ba ne. Mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu adalci yan uwa, mu taimaki kanmu. Addini ba a yin sa da ra'ayin wani wallahi. Wala ba yanda za a yi ra'ayin wani. Ko ku tuɓe ni ko kar ku tuɓe ni, ko ku naɗa ni ko kar ku naɗa ni, ko meye mutum zai mun, zan ba annabi. Shine za ka yi firi wallahi. Kar mutum ya kuskura ya fifita ra'ayin wani, fahimtar wani akan abin da annabi ya zo da shi. Harka ce ta ilimi, akwai Bukhari, akwai Muslim, akwai Abu Dawuda, akwai Tirmizi, akwai Nasa'i, akwai Ibn Majah. Duk littattafan hadisan nan babu wani littafi a cikin da bai ruwaito magana annabi yana yin sallah hannunsa na dama akan nagu ba, kuma yana yin sallama guda biyu ne. Duk hadisan nan karab katab gaba ɗaya. Waɗannan dai su ne littattafan musulunci Da su ake yi wa Allah bauta, su ake karantawa a ce Allah ya ce, annabi ya ce. Kuma za a kafirta wani ma dai da su ne dai ake ɗaukan hadisan ciki dai a ce kaza ne, ko ba ka bane? To duka gaba ɗaya abin da ya zo a nasi kenan. Sai dai in malamai watakila kuma su ɓoye saboda wata manufa. Ko faɗar amin ya zo a riwaya a hadisi a masallacin Annabi, idan ya ce wala dallin, sahabbai suna cewa amin har sai masallacin ya girgiza. Wannan haka yake a rubuce, haka yake a littafi, haka yake a hadisi da isnadi ingantacce. To amma sai mutum ya zo idan ya yi wala dallin sai ya ce ai mu a mazhaba ba a yi. To annabi yana yi. A yi haƙuri fa, ilimi ne, amana ta ilimi a faɗa, ko da daɗi ko ba daɗi ko ma dai me za a ji dai. Ina ganin in muka mutu ba mu gaya wa mutane gaskiya ba, Allah sai ya kama mu ya tambaye mu. Kuma wannan shine haƙiƙanin san annabi din. Kada mutum ya yadda a sa shi a keji, a ɗora ka akan wani ra'ayin da babu dalili a kai. Mun yi shekaru da dama ana wa'azi, ana kafirta mutane, ana cewa wani ɗan bid'a ne, ba za mu bi wani sallah ba, ba za mu bi wani kaza ba, ba za mu ci yankan wani ba. Saboda me? Sai a ce saboda ya saba wa annabi. To kai kuma ya aka yanzu gashi ka waye gari kai ma kuma kana saba annabin? Mu gyara da Allah, mu kyautata, mu so Allah, mu so annabi, mu yi addini na gaskiya. Idan mun yi wannan sai mu zama cikin mabiya annabi wanda za mu tashi akan tutar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To a rama sai Allah ya ce me kuma?
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya zo yi mana bayani irin baiwar da ya yi wa masu imani. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala yana ba da kariya ga waɗanda suka yi imani, suka yadda da Allah, suka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya tsare su, ya taimake su daga makircin masu makirci. Duk wanda ya riƙe Allah, Allah ya yi alkawari zai ba shi kariya. Wannan ayar albishir take yi ga masu imani. Abinda ake so, ka bi Allah ɗin, ka yadda da Allah ɗin, ka yi imani da Allah ɗin, kai kuma ka bar wa Allah kanka, ka bar wa Allah kulawa da rayuwarka. Shi yasa ake cewa Allahumma mahfazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Ubangiji, ka kare mu da abin da kake kare bayinka salihai. Da yawa ina gaya muku masu imani, Ubangiji yana muku aiki ba tare da kun sani ba. A shiryo ki tumurmura da bala'i za a yi yau kanka, za a gama da kai, sai Allah ya ce ai ba ku isa ba, bawa na ne. Sai ya ɗauki nauyin yaƙin ya tare maka. Saboda me? Saboda imanin nan da kai da shi na gaskiya. Za a yaƙe ka ne, ana maka ƙulle-ƙulle, ana shirye-shirye, za a yi kaza, za a yi kaza. Suna nan suna ta yi, kana ta bacci baka sani ba, an gama tona ma ramin da za a kifar da kai. Ashe albarkacin imanin da kai da Allah da son annabi da kake yi, sai Allah ya baka kariya. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Ba irin sharrin da ba a yi wa musulunci ba a Makka, ba irin makircin da ba a yi wa manzon Allah ba a Makka. An yi nufin a kashe shi, an yi nufin a tsare shi a hanya, sun yi nufin su kore shi. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yayin da kafirai suka shirya don su fidda kai daga Makka, kai baka sani ba, li yukhrijuka aw yaqtuluka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna makaru, suka shirya, suka ce aka yi mitin, aka ce mu kashe Muhammadin nan, li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Abu guda uku ne. Wasu da aka zo gidan mitin din sai suka ce mu abin da muke gani kawai wannan mutumin shi tamau, mu sa shi a wani gida mu ɗaure shi, ya rinka kashi a wando, ya rinka fitsari a wando. Ƙarya suke ƙware da gaske mutumina, ba su isa ba, Allah bai ba su dama ba.
Suka ce za su ɗaure shi, yana ɗan Makka fa, yana garin Makka. Liyusbituk, mu rufe shi a wani gida, mu rinka ba shi abinci kafin ya mutu. Wannan zai sa bai isa ya zo ya wa'azi ba. Wai kun san me aka ce za yi wa annabi wannan saboda wa'azi? Kaga wannan wa'azin da kake gani yana tattare da haɗari sosai, saboda duk mutumin banza baya son wa'azi, duk mabarnaci baya so a gaya wa mutane gaskiya, duk wanda ya saito tsiya baya so a wayar da kan mutane. Akwai wanda so suke kurin a ta barin mutane a kife. Suka mutane dole suna buƙatar awareness, suna buƙatar a nuna musu hanya su bi, su samu yanci su bauta wa Allah. Sai suka yi mitin, suka ce a ɗaure shi a yi masa wannan. Sai wasu daga ciki suka ce, in ban manta ba ko irin su Abu Jahal ne, ce tab lalle ba ku da wayo, wannan wahalar banza, ku sha wahalar sama masa gida, ku sha wahalar neman igiya ku ɗaure shi kuma ku ciyar da shi. Ina abinda za a yi, ku ne wata shawarar. Sai wasu suka ce to a kore shi a Makka kawai. Aka ce to ai ɗan gari ne, da iyayensa da kakanninsa da komai nasa ɗan Makka ne, bal iyayensu ma su ne asali. Aka ce duk da haka a kore shi. Ya za a kore shi? A yi masa fata-fata, a ce haɗa kayansa, a masa sharri, a masa makirci. Au yukhrijuk, Qur'ani ne faɗi wannan, su fitar da kai daga garin Makka. Wala duk wannan abin da ake annabi bai sani ba, yana ce yana kwance yana bacci, ana ta mitin. Aw yaqtuluk, wasu suka ce kai, in kuka kore shi wannan mutumin yana da hadari, zai je ya kafa gwamnati a wani gurin. Kuna gadara kun kore shi a Makka, to sai ya je wani gari ya je ya ƙarfi a can, kuma ya je ya haɗa kai da mutanen makota, a zo a haɗu a murƙushe ku a Makka. Kawai abin da za a yi a kashe shi kawai, shine aw yaqtuluk. To ya za a yi? Aka ce kawai shiryawa za a yi, a samu lokaci. Wata rana yana zaune a wani guri, kawai a samu ƙaton dutse daga sama kawai a rikito masa shi, ya nike shi kawai ya kashe shi. Wasu suka ce a'a, wannan za a samu matsala, ba lalle ya yi ba. Abinda za a yi a gayya, a yi gayya duk ƙabilu gabaki ɗaya, duk kafirai, kowa su ba da wakili, kowa ya zo da takwabi, kowa sai ya sare shi. Ƙabilu barkatai na kafirai a haɗu, a zo a ɗaure shi, a kawo shi, a yi ta saransa sai an yi datsa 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 da shi. Aw yaqtuluk. Qur'ani ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna nan suna kulle su, Allah kuma yana nan yana maida musu martani. Wallahu khairul makirin. Shine wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, yayin da ka tuna ya Muhammadu, yayin da kafirai suke shirya maka makirci, amma baka sani ba, kana bacci. Wa ya kare shi? Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah shine zai baka kariya daga mutane. Kuma haka din Allah ya bashi kariya ya tsare shi. Ya Ubangiji ka ba mu kariya, ya Ubangiji ka kare mu da karewarka. Duk wanda ya imani ya riƙe Allah zai gamu da challenge. Da ƙarshe muke faɗa, muna isar da saƙo kamar haka. Kowa ya sani, ya ji abin da ake toyawa a ƙasar nan a cikin satuttukan nan dangane da ɗan uwa ministan sadarwa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Wasu sun yi rubuce-rubuce har ta kai ga isarwa ga majalisa cewa a tsige shi, a cire shi, da yi masa ƙage na cewa wai yana goyon bayan ta'addanci ko na makamancin wannan. To alhamdulillah, da farko wannan ƙudiri ko wannan nema da aka yi na a ci mutunci wannan bawan Allah, a ci mutuncin musulunci, don abin da muka ɗauka wallahi ba Dr. Isa Ali Pantami aka ci mutunci ba, musulmin arewa ne gabaki ɗaya da na duniya gaba ɗaya aka ci mutunci. Fada shugaban ƙasa, Allah ya saka mata da alkhairi, ta yi abin da ya kamata, ta fito ta wanke shi, kuma ta ce yana nan daram daƙam akan ministansa. Kuma nan insha Allahu gaba dai gaba dai gaba dai gaba dai. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ana kallon kowa. A nan abin da nake kira ga 'yan uwana musulmi 'yan arewa, ya kamata mu yi wa Allah godiya da Ubangiji ya ba mu dama muka samu wasu mutanen kirki a cikinmu da muke kyautata musu zato, ya kai su irin kujeru irin wannan, wanda abin tarihi ne a Najeriya a ce malami na addini mai tafsirin Alkur'ani Limamin Juma'a mai karantarwa, mai ilimin addini da na boko, Allah ya ba shi matsayi da daraja har ya samu matsayi na kujerar minista don ya zo ya ba da gudunmuwarsa a ƙasa, wanda a tsarin constitution ba inda aka ce malamin addini ba zai zo ya riƙe wata kujera ta gwamnati, taimaki al'umma, taimaki ƙasarsa ba, inda aka faɗa. Yanzu Osinbajo, shugaban mataimakin shugaban ƙasa, babban fasto ne, baya ɓoyewa, yana zuwa cocinsa, kuma malami ne a faston. A cikin sanatoci ba zan iya irga muku adadin fastoci ba da 'yan majalisa, amma ba wanda ya magana a kansu. Amma mu matsalar mu 'yan arewa, rashin kishin mu kullum in namu ya samu dama sai hasada ta shiga, sai bakin ciki ya shiga, sai neman in karyawa ne ko in yi kaza in yi kaza. Kuma abun tausayi, sai ku ga daga ina tuhumar take zuwa, ga inda tuhumar ta taho. Duk mun san su, wanda suka yi rubuce-rubucen da wanda suka ɗauko abin da suka ɗauko ɗin suka faɗa. To amma abin bakin ciki a ce mutum musulmi ɗan arewa ya goyi wannan ƙudirin. Wallahi tallahi, idan ku zuma musu ido ku ƙyale su, wallahi ɗauki ɗaiɗai za su yi mana. Kuma wannan sun duba sun karanta ne, yana da future, yana da future. Kuma ko ba komai, bakin cikin da ake, za a ce minista ya zo ya zauna a masallaci yana koyar da karatun Ƙur'ani, yana tafsirin Alƙur'ani. Me yasa? Me yasa bai daina ba? Inda wani ne ko mai raunin imani ko na abu, sai ya daina, yana tsoro kar a ce yana minista yana tafsiri. Amma bawan Allah nan mun sha faɗa, bai canja ba, yana zuwa yana tare da almajirai. Kuma ba mu wanke shi muka ce kwata-kwata waye laifi ba, dan adam ne, yana iya daidai, yana iya kuskure. To amma nan kafan zuƙa, ayi wancan, ayi wancan, wai ku yan arewa, wai kullun idan namu ya samu dama wai sai mun yaƙe shi. To bari in gaya muku wannan, wallahi shirye-shirye ne, kulle-kulle ne ake yi nan gaba. Ba ku isa ku fitar da wani mutumin kirki ya zo ya zauna a wata kujera ta gwamnati ba, sai sun kore shi. In kuka goyi baya akan wannan, kuna barin wasu makiya suka fitar da ƙiyayyarsu a fili don su kore ku, su hana ku wato damawa da ku a cikin gwamnati. To nan gaba duk wani mutum da ya fito na kirki, billahi azimu, sai sun shafa masa kashin kaji, sun hana shi. Sai waɗanda suke so kawai za su yi ta murƙusan mu, mu rasa inda za mu yi. Amma ina ganin ya kamata mu yi Allah godiya, mu yi farin ciki. Ɗan uwanmu ne da shi da sauran ministocin gaba ɗaya, duk mu musu addu'a Allah ya taimake su. Nan ba muke zuwa muke zage-zage in an yi naɗe-naɗe, ai duk an naɗa kafirai, duk an zo an naɗa wanda ba musulmi ba, an zo an naɗa kaza, muna zage-zage. To kuma an zo an naɗa namu, kuma mun zo shi ma kuma muna me? Muna surutai. Me muke nema? Ya salamu. So wannan abin da aka yi sunansa abun banza, sunansa aikin banza, sunansa Allah ya wadarai da shi. Kuma wallahi yana da kyau mu yan uwa musulmi, wallahi idan dan uwanmu ya samu alkhairi, mu ji cewa dukanmu ne muka samu, yi masa addu'a Allah ya sa ya gama lafiya, ya bar tarihi mai kyau. Ba za mu ji daɗi ba idan aka ɓata ɗan uwanmu musulmi. Ba za mu ji daɗi ba idan aka ci mutuncin ɗan uwanmu ɗan arewa. An toshe ƙofar nan gaba ne ku turo wani mutumin kirki. Kuma ba wani abu ba ne, muna ba da minista haƙuri, ya yi haƙuri, ya kwantar da hankalinsa. Shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ai sun yi zauna sun ce a cire shi, ko ba an faɗa ba? Sai da aka zo aka ta zage-zage, aka tada ƙura tukunna, da cire shi za su yi. To akwai mutane suna nan, wasu mutanen banza ne, su ba abin da suke so su shari da rashin mutunci, kurin abin da suke so, aikin su kenan. So ba laifi ba ne, ba wani abu ba ne ba, ba wani abun kunya ba ne, kuma ba wani abu ba ne dan an ce a cire wani minista saboda wani abu. Alhamdulillah, mutum musulmi ne, yana da yancin yayi addinin sa. In ma ya faɗi wasu maganganu ko ya faɗi kaza da sauransu, kamar yadda ya bayani, mutum yana iya fatawa, ya ga ya kuskure, ya gyara fatawarsa. Yanzu zan zo na yi wa'azi, watakila tun ina shekara 15 ko ina shekara 17, ina ji da yarinta, ina ji da kaza, na tada ƙura, na yi abubuwa. Sai bayan na kai shekara 60 ko 50 ko wani abu, sai wani ya je ya ɗauko wannan maganganun na faɗa, sai ya zo ya liƙa ya ce wai ai haka nake. Zai yi yiwuwa kuma ba haka ba ne. Sau nawa malami yake faɗi magana, watakila daga baya zo ya ga akwai yarinta a ciki ko akwai rashin bincike da yawa. Kuma ilimi kullum research ake yi, ana ƙara bincike, ana bincikawa, ana dubawa, ana ƙara bincike, ana bincikawa, ana dubawa. Mutum yana iya yin abu ya kuskure, yana iya yin abu ya daidai. Kuma in mutum ya yi abu akan addininsa, ai musulmi sai su nuna masa kara. Bai kamata za a ci mutuncin dan uwanka akan addininsa ba kai shiru ko kana tafiya gefe. Wani abun kunya ne. Manzo Allah ya ce la tuthhiru shamata ala wajhi akhika fayabtalika Allah wa yu'afi. Kar ka nuna wato dariya da murna yayin da aka sa dan uwanka a gaba za a tozartar da shi ko a wulakantar da shi, sai Allah ya bashi lafiya, kai kuma ya jarrabe ka. So ya kamata mu sani cewa yan arewa musulmi musamman kuna da future.
Akwai yara matasa, akwai 'yan boko, akwai wayayyu, akwai masu fahimtar addini, kuma suna da future akan shugabanci da siyasa ɗin nan ko na makamancin wannan. To bai kamata mu rinka danne su muna ciyar da su baya ba, mu taimake su don mu samar da gyara. Da haka ne za a samar da gyara. Ko mun lalacewa da a ce ba naka ba, ai gwanda naka ne a kai, ko ba haka ba ne ba? Muna ganin canji, ko babu ko ba komai, a ce dan uwanka ne mutum musulmi yake shugabantanka, sai ka ji daɗi. Wallahi da in za mu shiga Abuja a tsorace muke shiga, a wulakanta ka, a kaza, a yi kaza, a yi kaza, saboda ba naka ba ne. Amma yanzu fa kana cikin yanci, kana ji a ranka cewa naka ne, har ma a zo a zage ka a ce naku ne yake kaza, a ce eh dai ku je ku zaga dai, mu ne dai za dai mu ci rabon mu kafin mu sauka, duk yanda za a yi, ko ba haka ba ne ba? So wannan shine abin da nake kira ga yan uwa, kuma yana da kyau mu ta addu'a ga dukkan shugabanninmu, ba wai shi kadai ba, dukkan shugabanninmu musulmi, ministoci ne, sanatoci ne, 'yan majalisa ne, wallahi suna kare mana wata kujera ne, suna kare mana wani abu ne. Idan ya zama babu su a wurin, wani ne za a ɗauko a saka, to ɓarnar da za a yi, ta'adin da za a yi mana, Allah ne baro kansa ne. Kuma mu yi addu'a irin wannan masifa Allah ya kare ta, Allah ya kiyaye ta, Allah kuma ya tsare mu da tsarewa. Da sunan wannan majalisi mai albarka muna miƙa ta'aziyya ta musamman ga mai martaba sarkin Kano, saboda rasuwa da mahaifiyarsa ce yau ɗin nan a ƙasar Egypt, da mai martaba sarkin Bichi, duk mahaifiyarsu ce matar mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Yau ɗin nan Allah ya mata rasuwa, matar kirki ce, matar arziki, baiwar Allah, kuma uwa ne ga waɗannan manya-manyan sarakuna a jihar Kano. So muna amfani da wannan majalisi a matsayinsu na musulmi kuma shugabanninmu, kuma a matsayina na wanda na zo daga Kano, yau zan miƙa ta'aziyata daga nan, daga Gombe ta tafi can, da kuma gaba ɗaya, kuma dole ku ce amin. Muna Allah kuma ya yafe mata, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya sa aljanna makoma. Duka wanda suka riga mu da gidan gaskiya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa aljanna makomarsu. Ya Allah ka tsawaita rayuwar mu akan alkhairi kuma ka sa mu gama duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.